Alal mustagisu, sai mai neman ceton a wajen Musa wanda yake so Musa ya taimaka masa nan ya yi zaton annahu ya buɗe shi bihi, shi Musa zai dambata, ya san Musa ƙarfi garas da ya jibke hannu ya nufo su, sai ya ce mishi: ya Musa, kai Musa, a turidu nihi kake ba an taƙatula ne ka kashe ni ne ma kama qatarta nafsan bil lamsi, yadda ka kashe mutum a jiya? In turidu, abin da kake nihi Musa, illa an takuna jabbaran, kana nihi ka zamanto mai tsaurin kai fil ardi cikin ƙasa, wa ma turidu, bakka nihi an takuna ka zamanto mai nusari daga cikin masu gyarawa. Ya tamace shi Musa zai buga. Yau ya ga wanda yawa bugo ɗaya jiya ya mutu, kuma ya masa faɗa ya ce kai ne aka yi faɗa da kai jiya, kuma ya hallau ka zo za ka yi faɗa, sai ya jimke hannu da ta to ni ma kashe ni za ka yi da ka kashe mutum jiya. Yau shi ta ake shi zai buga, shi ko wancan zai buga hallau. Almajiri mana dan abu ya ce
إن القبط قالوا لفرعون.
Eh?
إن القبط قالوا لفرعون.
Kibdawa sai suka ce wa Fir'auna, lalle banu Isra'ila sun kashe mana mutum guda.
قتلوا منا رجلا. فخذ لنا بحقنا.
Kama mana haƙƙin mu wurinsu.
فقال اطلبوا قاتله.
Sai ya ce ku nemi wanda ya kashe mutumin.
ومن يشهد عليه.
Da wanda ya yi shaida shi ya kashe.
فبينما هم يطوفون
Yayin da suke yawo ba su samu ba,
لا يجدون إذ مروا موسى من الغد.
sai suka wuce Musa daga gobe.
فرأى ذلك الإسرائيلي
Sai wannan ba Isra'ila sai ya ga Musa
يقاتل فرعونيا
yana yaƙi da wannan mutumin na Fir'auna wani daban.
آخر. فاستغاثه على الفرعوني.
Sai ya nemi ceton shi ga bisa wancan mutumin na Fir'auna.
وكان موسى قد ندم على ما منه بالأمس
Ya ce shi ku alhali Musa ya yi nadama ga abin da ya afku jiya, gashi ya kashe mutum daga kashe Bakibdi.
من قتل القبطي. فقال للإسرائيلي
Sai ya ce wa ɗan uwan nashi Isra'ile ya ce kai mai ɓadda mutum ne mabayyanin ɓaddawa.
إنك لغوي مبين.
Don saboda gashi jiya an yi sakan a zo gurin Musa ya riga yi masu mai neman Musa. Kala ya ce ya Musa, innal kai Musa, innal mala'a, lalle jama'ar Fir'auna, ya tamiruna bika, sun yi shawara a kashe kali ya katuluka, ya tamiruna sun yi horo bika da kai ya katuluka dan su kashe ka, fakaruj, fita, inni laka minan nasihin, ya ce ni gare ka ina daga cikin masu nasiha, ka bar garin nan.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah ya ce fakaraja minha, Musa ya fita daga birnin Misra ka'ifan iya tsoro, ya tarakkabu, yana jiran ruhuku ɗalibi, tardawar mai nema, augausullahi iyahu, ko taimakon Allah. Kala ya ce rabbi, Ubangiji na jini ka tsayar da ni min alqawmi zalimin, daga mutane a zalimai, qaumi Fir'auna.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Allah ya ce walamma tawajjaha, lokacin da Annabi Musa ya fuskanto tilka a Madayyana, wajen Madayyana birnin Annabi Shu'aibu, tsakaninta da Misra tafiyar kwana 8 ne. Kala sai ya ce asa rabbiya, ya kusata Ubangiji na, an yi hadiyani da ya ka shirya da ni sawa asabili, daidai din hanya. Shi ko Musa bai san ba hanyar garin.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Allah ya ce walamma warada, lokacin da Annabi Musa ya zo ma a Madayyana, gurin ban ruwan mutanen Madayyana, waje da alaihi, ya samu a guriyoji, ummatan, wata jama'a, minan nasi, daga mutane, yaskuna, suna ban ruwan muwashihim, dabobi.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي، قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah ya ce wa waje da min dunihim, ya samu kan ya zo gurin su, imra'ataini, mata biyu, tazudani, suna kore tumakin su kasu game da na jama'a su sha ruwa ba nasu ba. Qala lahu Musa, sai Musa ya ce musu ma kaɗubu kuma, menene al'amarin kula ta sakiya na bakwa ban ruwa? Qala ta, sai yan matan suka ce la nasqi, ban mu ban ruwa, hatta ya sadarar ri'a'u, suka ce sai makiyaya sun kore dan kalma game da maza. Wa abuna, baban mu, shekun, tsoho ne, kabirin, mai girma, la ya kaduru an yi suke, bai iyaye ban ruwan dabbobin mu, saboda muke haka muke zawwa sai mu tsare, in maza sun kare sun huta mu kuma mu yi.
فسقي لهما ثم يتولي إلى الظل. فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allah ya ce fasaqalahuma, sai Annabi Musa ya musu ban ruwa min bi irin ukura, daga wata rijiya ta daban, rafa a hajaran anha, ya ɗauke mata dutse mai nauyi, la yarfa'u, ba mai ɗauke dutsen, illa asharatu anfusin, sai mutum 10. Sun matawalla, sai ya juya, ila zilli, ga inuwar wata icce na zogala. Kala ya ce rabbi, Ubangiji na, inni ni lima anzalta ilayya, ga abin da suka sauko mini, min kairin, daga abinci, fakirin, mabukaci ne. Allah, ina so ka taimaka min da abinci.
فجاءته إليهما تمشي على استحياء.
Yunwa yake ji.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
A lokacin nan ‘yan matan faraja ta sai suka koma ila abihima ga babansu fi zamanin ga lokaci aƙalla mafi karamci min maka na ta daga abin da suka zaman tattar ja'ana suna kuma fi a ciki. A lokacin nan fasa alahuma Annabi Shu'aib ya tambaye su an zalika kaka haka, fa aka bartahu suka bashi labari bi man saqi lahuma da wanda ya musu ban ruwa. Fa qala li ihdahuma sai Annabi Shu'aib ya ce wa ɗayan ‘yan matan idda ihi li kirawo mun mai ban ruwan. Qala ta'ala Allah ya ce faja'at ihdahuma sai ɗayan ‘yan matan ta zo tamshi tana tahiya alastihiya in tana kumya ware atan kuma dur'iha ta ɗora hannun rigarta ala wajhiha a huskarta haya an tana kumya minhu daga Musa. Kala tace inna abi lalle babana yad'u ka kiranka yake liyajziyaka dan ya satauta ma ajara ladal ma sakaita lana abin da ka mana ban ruwa. Kun kula ko? Fa ajaba sai Annabi Musa ya amsa mata mun kiran yaki fi nafsi akan shi aka ujura bai karɓar lada ka annaha kaman dai ita kasadatul mukafa tani tarama kenan in kana in ya zamanto min man yuridu ha iya nihin arama. A lokacin nan famashat ta tahi baina yadayhi a gaban Musa faja alatar rihu iska ta sa tarrabu tana bugon sau bihari gatta fata kashi fasakaita tana huddo kwabrinta. Fa qala laha Musa sai Musa ya ce mata amshi kalfi tahi bayana wadallini ala dariqi nuna mun hanya. Fa qala sai ta ce ila an ja'a suna tahiya har ta zo a baha gurin babanta hujina Annabi Shu'aibu alaihi salam. An kula ko wa inda hu asha'un ga abincin dare. Fa qala lahu ijlis fa ta'asha zamna ka ci abinci. Qala sai Annabi Musa ya ce a kafin ina tsoro an yakuna au iwaran ya zaman to musanya mi ma saqaitu lahuma daga ban ruwan da na yi. Wa inna ahli baitin Annabi Musa ya ce mu yan gidan mu la na dalibban mu neman ajaran lada ala fi'il khairin bisa aikin alheri ban mu neman iwaran a masanya mana. Qala sai ya ce la a'a adati al'ada ta ni Annabi Shu'aibu wa adata aba'i da al'adan uwaye na na qaro dai in mun gaba ko abinci muke bashi wani dima da amma muna ciya ta zuwa. Fa akala Musa ya ci wa ukbira bi halihi ya ba da labari da halin shi mutun ya kashe a Masar ya ji tsoron kal Fir'auna ya kashe shi ya gudo birnin Madayana. An kula ko Allah ya ce faɗa ma ja'ahu lokacin da ya zo gurin Annabi Shu'aibu ai qassa alaihi alqasasa ya karanta mishi labarin dalilin Misra. Kala sai Annabi Shu'aibu ya ce kala la takawai ce kalka ji tsoro na jauta ka tsira min alqawmi zalimin daga mutane azzalimai iz la sultana li fir'auna ala Madayana dan babu sarauta ga Fir'auna a bisa Madayana nan ba ƙasar shi bace ba shi da iko ya zo yi wani abu.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ina zuwa. Allah ya ce qalat ihdahuma sai ɗayan ƴan matan ta faɗi wahiyal mursila al-kubra ita ce wadda aka aika babbar awi sugura ko karamal ta ce ya abatis tajru baban mu ɗauka shi ɗan aiki inna kai ramanista jarta hiyayyen wanda ka ɗauka kwadago alƙawiyu ƙaƙƙarfa dan taga ya ɗauke dutse shi kaɗai. Ta ce al'amina amintacce dan taga bai so ya ga ƙafar ta kumya gare shi.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
A lokacin da ɗiyan Annabi Shu'aibu suka ba shi shawara a ɗauki Musa ya yi kiwo ƙala sai Annabi Shu'aibu ya ce inni uridu ni nihi nike kai Musa an anki haka an arba ma ihdabna tayya hataini ɗayan ɗiyana biyun nan ala absa an tajira ni kamar kwadagon kiwo samaniya hijajin shekara 8 in babbar kake so fa in tamamta asharan in ka cika 10 karamar kake so fa min indika ra'ayi a gurinka wa ma uridu fanna nihi ana ashuka alaika in tsananta ma kai 10 dan ka aramu babbar ka daɗe sata ji duniya a sannan zaka same ni insha Allah in Allah ya so minas salihin daga cikin managarta arwafi na ahad masu cika alkawari.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Allah ya ce kala sai Musa ya ce zalikan lazi kulta wannan abin da ka faɗi 8 ko 10 baini wa bainaka tsakanina da kai. Ya ce ayyimal ajalaini kowanne daga ajalin biyu ko guda 8 ko 10 karaitu na kare ne kiwo. Musa ya ce fara'udu wannan alai ai baka zalimcan ba wallahu alama na qulu Allah ga abin da nake faɗi ana wa anta ni da kai wakilin shine mai kiwo.
فلما قال يا موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Allah ya ce falamma qara Musa ajala, lokacin da Musa ya kare lokacin an ce shekara 10 yayi aka arama mishi karamal, ya bar babbar dai ya ga kafarta, iya ganin kar ya je ya ga haram. Wasara bi ahlihi, ya taho da matar shi bi izinin abiha, da yardar babanta sun taho Masar. A lokacin nan anasa Musa, Musa sai ya gani min janibi duri wajen dutse na ranga wuta tana ci. A lokacin nan ku Musa ya bace wa hanya, bai san ba hanya. Qala li ahlihi, sai ya ce wa matar tashi ta aihu ga duhun dare ya bace, in ku so ku zamna, inni anastu naran, ni na ga wuta da alliya ko ni atikum na zo muku minha daga gurin watan bi kabarin da labarin hanya, aw jazwatin ko an samo garwashi minat nari daga wuta, la'allakum haqiqa ku tasdaluna ku a gasa jikinku.
فلما أتيها نودي
Ga ɗari ga duhu ga batan kai.
الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Eh. Allah ya ce falamma a taha, lokacin da Musa ya zo gurin wuta, nudiya aka yi kiran shi min shaɗi ilwadi daga gefen dawa al'aimani na damar Musa fil buqatil mubaraka a gurin mai albarka inda Musa ya ji zancen Allah. Allah ya ce mina shajarati daga itaciya, an ce ko an ce itaciyar nan kuna bukun daddawa ce au aliqin ko furqaya au usajin ko gawo. Allah ya ce ani ya Musa, kai Musa mai magana, inni ana Allah, ya ce inni Allah, inni ana Allah rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talakai.
وأنا ألقي عصاك فلما رأيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
A lokacin nan Allah ya ce wa analki asaka Musa, jefar da sandarka. Falan mara ta ta zo da Musa ya jefa sandar sai ya ganta tana raurauta ka annaha janu, kamar maciji ne babba amma kuma gaugawa ta irin ta ƙaramin maciji. Walla mudbiran, Musa ya juya baya hariban min iya mai gudu daga ita, walam ya aqibi dawo ba. Aka yi kira aka ce ya Musa, kai Musa, aka bil gabato, wala ta kafkar ka ji tsoro, innaka minal aminin, kai kana daga cikin amintattu.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما ظالمين.
Allah ya ce mashi usolo kai Musa, shigar da yadda ka hannunka na dama fije ka cikin ajihunka, kila an ce wuyan riga ta karuji ta hudo bai ra'a fara min gaira su in ba tare da wata cuta ba, ba albarat ba ne. Ya ce war mun ka shan hannun ila janahika ga hamatarka minan rahabi, in ka hurgita hannun ya baka tsoro. Ya ce mai dashi inda ka hudo shi sai ya koma yadda yake. Allah ya ce fa zalika biyin nan hurin hannu da sanda burhana na hujjoji ne mursalatun mursalana abun aikawa min rabika daga Ubangijinka ila fir'auna ya zuwa fir'auna wa mala'ihi da mutanen shi innahum kanu, ya ce su sun zamanto kama mutane ne fasiki na fasikai marasa da'a.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Kala sai Musa ya ce rabbi Ubangiji na inni qataltu minhum nafsan, ni na kashe rai daga cikin su baqibdi as-sabiqi can baya, fa aka tsoro nake an ya katulu ni kasu kashe ni bihi da shi.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي كي يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Yana cewa ake Haruna dan uwana Haruna huwa afsahu minni lisanan, shine mafi bayyanar harshe daga ni, fa arsilhu ma'iridan, ai kashi tare da ni mataimaki, yusaddiqini ya gaskata ni in na hudi ya ce gaskiya ne, inni ya akafu nu tsoro nake ayyukan zubuna kasu karyata ni.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
A lokacin nan kala sai Allah ya ce wa Musa sana shuddu a ruddaka, za mu karfafi damtsan ka bi akika da aika dan uwan naka tare da kai, wa naj'alu lakuma sultanan, mu sanya muku hujja da rinjaye, fala yasaluna ilaykum ba su zawa gurin ku da wata mugunta, in zahaba ku tayi da kai da Haruna bi ayatina da ayoyinmu da ayoyinmu, antuma wa man ittaba kuma da ku da wanda ya bi ku algalibu ku ke da rinjaye.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ya ce falamma ja'ahum lokacin da Musa lokacin da ya zo musu bi ayatina da ayoyinmu guda tara bayyinatin a hili, kalu sai mutanen Masar suka ce ma haza abin nan na Musa farin hannu da sanda ba komai ba ne illa sirrin sai da ba ne muftaran abin kage.
Suka ce wa ma sami'na, ba mu ji ba, bi haza, da abin da yake faɗi na tashin kiyama, fi aba ina, ga uwaye mu al'awwali ne na farko.
فقال موسى يا ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الديار.
A lokacin nan wa qala Musa Wa qala Musa, annabi Musa ya ce rabbi a alamu, ubangiji na ne masani, bi man ja'a, da wanda ya zo, bil huda, da shiriya, min indihi, daga shi.
لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce wa man takunu lahu aqibatud dar, Allah shi ya san mai ƙarshen gida na aljanna. Innahu, al'amarin da sha'anin annabi Musa ya ce, la yuflihu zalimuna, kafirai dai ba su samu rabo.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
ولا حول ولا Allahu akbar. Allah ya ce wa qala fir'auna, sai fir'auna ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ar Misra, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ce ban sani muku wani Allah ba sai ni kadai ne Allah. Ya ce fa auqidli ya Hamana ala dini, ya ce kai Hamanu ga samun laka ayi birgi a gasa yayi kwari. Ya ce faj'al li sarhan, gina mini soro mai tsawo, la'alliya ko ni addali'u na leƙa sama, ila ilahi Musa, an ga Allah da Musa yake faɗi, wa inni la azunnuhu, ni tamata nake shi Musa na min al-kazibina. Wal iyaz billah.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah ya ce wastakbara fir'auna, yayi girman kai, huwa shi wa junuduhu, da rundunar shi ta yaƙi, fil ardi, cikin ƙasar Misra, bi gairi haƙƙi, ba tare da gaskiya ba, wa zannu, sun tammata, annahum ilaina, su gare mu, la yarji'una, ba za su komo.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce fa akaznahu, muka kama fir'auna, wa junuduhu, da rundunar shi ta yaƙi, fana baznahu, muka jefa su fil yammi, cikin teku. Allah ya ce fanzur, annabi duba, kai fa kana aqibatu zalimin, ƙarshen masu tsahi, ƙarshen sa halaka. Me kace yanzu? Sauran mu nawa? Da tamaka, da gani, da ji da kai, da ɗimuwa. Allah ya ce
قال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa ya ce ni na nemi tsari da Ubangiji na Ubangijinku daga dukkan wani mai girman kai wanda bai ba da ba gaskiya da ranar hisabi.
قال الله تعالى:
Sai Allah maɗaukaki ya ce
لا يحب المستكبرين.
Allah bai jin kan masu girman kai.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Annabi mai tsira da amincin Allah sai ya ce
بينما رجل يبتخر
wani mutum yana alfahari iya tahiya,
إذ خسف الله به الأرض
sai Allah ya sa ƙasa ta juye da shi, yana yin ƙalƙas ƙas ƙas har kiyama ta tashi.
هو يتجلجل قال عليه السلام:
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce
يحشر الجبارون
za a tada masu tsaurin kai, masu girman kai da masu girman kai ran tashin kiyama kamar zarra.
متكبرون يوم يدعوهم الناس
Mutane suna tattaka su, kaskanci zai ruwan musu daga kowane wuri.
غشاهم الذل قال بعض السلف:
Shashen managarta sun ce
أول ذنب أتى الله به الكبر.
a farkon saban da aka saba Allah da shi a duniya girman kai.
قال الله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم
Allah maɗaukaki ya ce lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, suka duka, sai Iblis ya ce ya kishi bai dukawa wani daban, ya yi girman kai, sai ya zama daga cikin kafirai.
فسجدوا إلا إبليس من استكبر على الحق
Wanda ya girman kai ga gaskiya ya ce bai yabi, imanin shi ba ya mishi amfani, yadda Iblis ya yi.
ينفعه إيمانه ما فعل إبليس. وعن النبي صلى الله عليه وسلم
Ya ce an amsa ga annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce
قال: لا يدخل الجنة أحدكم أحد في قلبه مثقال ذرة من الكبر.
Ya ce ɗayan ku bai shiga aljanna in dai akwai a cikin zuciyar shi daidai da gwargwadon zarra na girman kai.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaito hadisin.
قال الله تعالى: إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Allah maɗaukaki ya ce Allah bai ya jin kan dukkan wani mai tamaka mai alfahari.
قال الله وقال صلى الله عليه وسلم:
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce Allah maɗaukaki ya ce girma yahina, ji da kai mayahina,
قال الله تعالى: العظمة إزاري والكبرياء ردائي ومن نازعني فيهما
wanda ya min jayayya cikin kibriya'i da azama ya ce na jefa shi wuta.
ألقيته في النار. رواه مسلم.
Muslim ya rawaito hadisi.
قال صلى الله عليه وسلم:
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce
اختصمت الجنة والنار.
aljanna da wuta sun yi gardama.
فقالت الجنة: ما لي أرى يدخلني إلا ضعفاء الناس.
Sai wuta ta ce Ta ce to ni ma faƙalar aljanna, aljanna ta ce me ya saman ban mai shiga ta sai ramnanan mutane talakawa da barinsu.
ما لي ما يدخلني إلا رؤفاء الناس.
قالت النار.
Sai wuta ta ce,
وصرت الجبارين.
Eh?
أو صرت الجبار بالجبارين.
Ta ce ni ku an zaɓe ni da masu tsaurin kai.
والمتكبرين.
Da masu girman kai.
قال الله سبحانه.
Allah Maɗaukaki sai ya ce musu,
ولا تصائر خدك للناس.
Ya ce kar ka ɗauka kundu kuki ka kau da kai kake kallon mutane don girman kai.
ولا تمشي في الأرض مرحا.
Ya ce kar ka ta yi bayan ƙasa kana mai tamaka.
إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Eh, Allah bai jin kan dukkan wani mai tamaka mai alfahari.
ولا تمل خدك.
Ya ce kar ka karkata huska.
رضا متكبرا.
Ka bijirce ka yi girman kai. La tusair khaddaka linnas innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula.
قال سلمة بن أكوع.
Eh?
قال سلمة بن
Salmatu dan Akawai ya ce,
أكل رجل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله.
Wani mutum ya ci abinci gurin Annabi da hannun hagu.
قال كل بيمينك.
Sai Annabi ya ce ka ci da dama ma.
قال لا أستطيع.
Ya ce ban ni iyawa.
قال لا تستطيع.
Sai ya ce, Bakka iyawa.
ما منعه.
Me ya hana?
إلا الكبر.
Sai girman kai.
فما رفعها إلى فيه.
Bai daga ba hannun.
فما رفعها إلى فيه بعد.
Daga nan hannun ba ta sake ba zuwa baki ta damar.
رواه مسلم.
Muslim ya rawaito hadisi. Kuna je wani mai girman kai, an ba shi wani abu yana ci gurin Annabi, sai yake ci da hagu. Sai Annabi ya ce mishi ci da dama mai, ya ce ban ni iyawa. Saboda tsananin kiburu ya ce ba ka iya ba, ya ce ba na iya ba. Daga nan hannun da ta yi haka ba ta ƙara ba daga. Wannan ya isa aya. Eh?
قال عليه الصلاة والسلام.
Annabi mai tsira da amincin Allah sai ya ce masa,
ألا أخبركم بأهل النار؟
In ba ku labari yadda 'yan wuta suke?
كل عتل.
Ya ce duk wani mai babban ciki, mai kabrin wuya, mai girman kai,
جواز. متكبر. العتل غليظ الجافي.
mai kabrin rai, mai kabrin hali.
والجواز المجموع الممنوع.
Wanda abin da ake cewa jawazu wanda ya tara dukkan wata siffa ta ƙi.
وقيل الرخم المختال.
An ce mai kabri mai tamaka a cikin tahiya.
ابن عمر بن رضي الله عنه.
An amso ga dan Umar, Allah ya yarda da su.
قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na ji ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
ما من رجل يختال في مشيه.
Ba wani mutumin da kaga yana tamaka cikin tahiya, yana girmama kai,
ويتعاظم في نفسه. إلا لقي الله وهو عليه غضبان.
sai ya tar da Allah zai mishi azaba.
من حديث أبي هريرة.
Daga hadisin Abu Huraira.
أول ثلاثة يدخلون النار.
Farkon ukun da za a sa wuta,
أمير الظالم.
sarki azalimi,
وغني لا يؤدي الزكاة.
da mai arzikin da bai ba da zakka,
وفقير فخور.
Da a talaka mai ji da kai, yana cewa duk kowa muna mun gatsiye shi, kuma a garin nan ba uban da ya himu, mu yan gari ne. Yau wato to wuta zaka. Eh, duk kowa.